Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu mai albarka na faɗakarwa da tunatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda wannan gidan TV namu mai albarka ya ɗauki nauyin kawo mana. Yau kuma gashi mun haɗu da ku a cikin wannan shiri, wato zagayowa na 21 kenan, wanda mun zo fagen da Malam Bahaushe ke cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Watan Ramadana ya gangara, 'yan uwa, wata yana shirin bankwana, wata yana shirin tattara kayansa ya tafi ya bar mu. Babban abun lura shine Ramadana kasuwa ce, wa ya ci riba, waye asara. Don haka nan idan har kana cikin waɗanda suka yi sakaci a goman farko ko suka samu sakaci a goma na biyu, to gafa goman ƙarshe, goman da ita ce mafi daraja, goman da ita ce mafi kima, wanda akwai daren Lailatul Qadr a cikinta, wanda za mu iso gare shi. Yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu faɗa masu junanmu a wannan rana shine Allah subhanahu ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da abun koyi mai kyau a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya manzo Allah sallallahu alaihi mu'amalanci goman ƙarshen Ramadan? Iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito mana a hadisi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka shiga goman ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaure mazaginsa, zariyansa, bi ma'ana yana nisantar matansa, yana dage damtsansa, ma'ana yana ƙara ƙoƙari domin ya san Ramadana ta zo ƙarshe, zai yi ban kwana da watan Ramadan. Ba mamaki wannan ita ce goman ƙarshen da ba za a haɗu da ita ba, ba za a sake haɗuwa da wata a bayanta ba. Sannan kuma a cikinta ne akwai Lailatul Qadari kamar yadda muka faɗa. Don haka nan ɗan uwa mai albarka, yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye a waɗannan goma na ƙarshe shine asalin wato tsare sallan tahajjud, sallan dare. Duk tsarin da za ka yi ma kanka ya zamto baka asaran wannan sallah, to kai ƙoƙari ka yi. Sawa'un ko da kana da wasu shagulgula da kake ga za su iya takura ka, to kakkamanta kana da sauran kwanaki a shekara, wannan kuma sau ɗaya ce rak. Ana so mutum ya zamto ya luzumci masallaci ta inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tare a masallaci ya itikafi, ya koma ya yanke ma duniya gaba ɗaya, ya shagaltu da bautan Allah da ambatan Allah a masallaci. Don haka idan kana da hali a waɗannan kwanaki sanda aka shiga goman ƙarshe, ka koma masallaci ka tare, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi, sannan bayan rasuwansa ma iyalansa sun yi itikafi. Hakanan salihan bayi har gobe za su ci gaba da yin itikafi domin da neman dacewa da daren Lailatul Qadri. Duk mutumin da ya itikafi a ƙarshen Ramadan, zai wahala ka ga wanda bai itikafi ba ya samu tagomashi da tasirin watan Ramadan ta fuskan imani kamar wanda ya itikafi a masallaci. Don haka idan har kana da dama ka yi wannan itikafi, yana da daraja. Idan baka da dama, kana da uzurin da zai hana ka, ina baka shawara kai ƙoƙari ka ciyar da masu itikafi, ko ka tanadar ma masallacin da ake itikafi da wani abun da duk abin da za a yi a masallacin kana samun ladansa. Eh, ƙwarai da gaske. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine yanzu idan ka samu masallacin da ake itikafi ba su da janareto, kana iya sanya musu sola idan kai mawadaci ne, ka sa haske, ka haskaka ɗakin Allah da za a karanta Ƙur'ani a yi sallah. Idan baka da wannan ƙarfin, ka saya musu janareto. Idan baka da wannan ƙarfin, ko da galan ɗaya na man fetur ka aika da shi masallacin da ake itikafi, a haska a tilawan Ƙur'ani, a yi sallah a cikin abin da dukiyarka tana ciki. Mutanen ƙwarai duk lokacin da suka ga aikin lada ba sa bari ya suɓuce musu da dukiyansu ko da jikinsu ko da maganansu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, za a siya filin masallacin da taguwansa ta kwanta a kai. Wannan fili na Abu Ayyub al-Ansari ne. Ganin haka Sayyidina Abubakar ya samu Abu Ayyub al-Ansari yake roƙon shi cewa dan girman Allah ya siyar masa da wannan fili.
Ya siyar ma Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ɗauki wannan fili ya ba Annabi sallallahu alaihi aka gina masallacin Madina. Me kake tsammani, shekara dubu da ɗaruruwa har yau ana ma Allah sujada a masallacin Madina. Kullum sai Sayyidina Abubakar ya samu lada wanda suke sujada a wurin nan. Da haka kai ma ga gomar Ramadan, je ka taimaki masu bautan Allah, kuma kai ma a shiga ka shiga ai da kai. Ya Allah ka sa mu yi goman ƙarshe lafiya, mu haɗu a fitowa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.